Bismillahir Rahmanir Rahim. Yi wa kai kashi na 12. A Sokoro, Aliya ras ta warke sosai. Umma Sa'ida ta kula da ita. Salim ganin iyayensa sun gama gano sa ya ƙi dawowa garin. Tsabar kunya ya kafe akan shi bai san komai ba akan abin da ya samu Aliya. Sai Hashim ya ce zai masa mummunar addu'a idan ya kuma cewa ba shi ba ne ya kusanci Aliya, kafin aka samu ya yi shiru da bakinsa akan cewa ba shi ba ne ba. Aliya zaune a falon yanzu ta gama shirya kayanta, an jima da sun dawo za ta tafi gida. Tana kallon TV, falon ba kowa sai ita ɗaya. Kamar daga sama ta ga Salim sanye da ƙananan kaya yana dumfaro falon, fuskar shi tam a haɗe. Miƙewa ta, jikinta na rawa, mugun tsoronsa ya kama ta. Hanyar guduwa take nema tana kiran sunan Allah. Hanyar kicin ta da gudu, sanin mai aiki tana ciki. Bai yunƙurin binta ba, da gudu har ta shige kicin. Ya ƙyalƙyale da dariya yana tafa hannayensa ya ce, "Ka ji jakar mata, me zan kuma yi da ke bayan na shanye roman?" Ya buga tsaki ya faɗa yana zama saman kujera tare da kiran Umma, "Umma, kina ina?" Ya ƙarashe maganar yana miƙewa ya nufi kicin ɗin. Aliya kuwa baki ɗaya hankalinta a tashe yake, ba ta da natsuwa, sai raba idanu take. Sharifa mai aiki ta kalle ta ta ce, "Aliya, lafiya kuwa?" Salim ne ya shigo ya ce, "Fita." Salim ne ya shigo ya ce, "Fita Sharifa, fita Sharifa." Aliya ta zaro idanu tana riƙe Sharifa ta ce, "Don Allah kar ki fita ki bar ni, na tuba." Wata bincika Salim da ya shigo kicin ɗin ya ce, "Fita Sharifa." Aliya ta zaro idanu tana riƙe Sharifa ta ce, "Don Allah kar ki fita ki bar ni, na tuba." Wata bincika ya mata ya daka wa Sharifa tsawa, "Ke, ba cewa ne ki fita ba?" Jikin Sharifa da rawa ta fice tana haɗa gumi. Aliya ta fashe da kuka ta ce, "Don Allah ya yi Salim, me na maka a duniya ka zaɓi azabtar da ni?" Salim ya matse ta jikin kanta, ya riƙo ƙugunta da hannu ɗaya, ɗayan ya zura cikin rigarta. Ba kunya bare tsoron Allah ya fara laguɗa ta yana faɗin, "Wow, da a ce ina son ki ba abin da zai hana na zauna da ke. Akwai kayan more rayuwa ba laifi, duk da baki kama kafar Jewel Kairi na ba. Don haka abin da nake so da ke, ki ce ba kya so na, a raba aurenmu. Idan ba haka ba zan mai da ke a bar kwatance." Ya ƙarashe maganar yana ƙoƙarin cire mata riga tare da ƙoƙarin kissing ɗinta. Wani irin ƙarfi ya zo mata ta ingije shi, sai gashi ƙasa wanwar a kwance saman tiles, abinka da an yi shaye-shaye ba ƙarfin jiki. A guje ta bar kicin ɗin tana fitowa, bata tsaya ɗaukar kayan jikinta ba ta fice a guje, bata zame ko ina ba sai gate. Tana fita ta ci gaba da gudu har ta isa inda za ta samu abin hawa. Shatima kuwa zaune a cikin tsararren ofis ɗinsa, sanye yake da wani ɗanyen boyel ash colour ɗinkin alfarma. Ya yi bala'in kyau sosai, hular ta zauna a kansa sai wani irin bala'in kyau da kwarjini da ya yi. Sakatarensa ne Alhaji Rabiu tsaye dab da bakeken teburin Shatima wanda yake shaƙe da takardu, riƙe da manyan files yana tattaro masa bayanai. Shatima kansa yake jinjinawa, yana sanye da farin glass akan kyakkyawar fuskarsa, yana famar rubutu. Miƙa masa takardun da ya yi cike ya yi amshi yana hannunsa ya ajiye, ya masa godiya ya fita ya rufe ƙofar. Shatima sosai hankalinsa wajen fayil ɗin ya ji wayarsa ta ɗauki ringing. Kyawawan idanunsa ya zuba ma wayar, ganin mai kiran ya saka shi ɗaukar wayar yana shafa kyakkyawan gemunsa da ya sha gyara zuwa sajensa. "Assalamu alaiki sweetheart, ya kike? Ya aikin? Hope ya rage miki?" Daga can mami ta numfasa tana sauke ƙaton numfashi a sanye ta ce, "Mi'amu, wallahi na gaji, ni ba shi ba ma, wallahi gabana na azabar faɗuwa. Duk addu'ar da ta zo min yi nake, amma har yanzu ina faɗuwar gaban. Da ƙyar na samu na duba jama'a. Ina ta kiran baby, da farko tana ringing ba a ɗauka, yanzu kuma ba na samun ta." Ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka. Shatima ya furta, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sweetheart, ki natsu kawai. Dan kin kira bata ɗaga ba daga baya baki same ta ba, ba shi yake nuna tana cikin matsala ba. Ƙila network ne, anjima zan kira ta na ji. Ki kwantar da hankalinki, kin ji sweetheart?" Mami Bilkisu da lumshe manyan idanunta tana sauke ajiyar zuciya, da ƙyar ta buɗe bakinta ta ce, "Ok Yambo, na ji, amma sam ba ni da natsuwa, gaba na faɗuwa yake." Shatima zai yi magana kenan idanunsa ya kai kan TV da take manne a jikin bangon ofis ɗinsa, tashar CNN kai tsaye ana hasko abin da ya faru a Singapore. Gobarar da ta rikita jama'a ta ɗaga musu hankali da tsoro, sakamakon ba gidan da wuta ta ci sai gida ɗaya tak.
Tsaye ya miƙe lokacin da aka hasko fuskar Ummul Khair a hospital. 'Yan jarida suna so su ji me ya hassasa wutar da wutar, taya suka tsira daga gidan ba su ƙone ba bayan gidan ya ƙone ƙurmus. Ana ta mata tambaya ta yi magana sai kuka take, hannayenta saman kai, ta kasa magana. Burinta ta shiga cikin emergency wajen da aka shigar da Abdul, amma an hana ta. Shatima ya miƙe tsaye, zufa tana karyo masa, duk sanyin esin hakan bai hana sa zufa ba. Cikin wani irin saurin magana ya ce, "Ina zuwa, na yi baƙi, zan kira ki. Je ki aikin da yake gabanki, but ki ma kashe wayanki baki ɗaya har lokacin tashi. Zan biyo na ɗauke ki." Ya ƙarashe maganar yana katse kiran tare da rumtsa idanunsa. Daidai lokacin wayar ofis ta ɗauki ringing, alamar sakatarensa ne. Ƙin buɗe idanunsa ya yi ma bare ya je wajen wayar, saboda ya san bai wuce a ce ya yi baƙo ba yana son ganinsa ba. Shi kuma a halin da yake bai jin zai iya magana da kowa kowaye, banda kiran sunan Allah babu abin da yake. Dogon numfashi ja tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha." Bari mu koma garin Gumel Karkasara. Yau an tashi da shirye-shiryen zuwan Usman. Tun safe girke-girken launukan abinci da aka san Usman na so ake girkawa. An gyara ɓangaren sa fes, ko ina sai ƙamshi yake tashi. Ana gama girke-girken bayan an jere a kan dining area, Hajiya Karima aka sha wanka aka yi shirin tafiya Jigawa tarbo Usman a can airport. Nadiya ta fito falon cikin shiri, sanye da wani material mai kyau da tsada sosai, take tsananin kama da Usman yayanta, wanda shi kuma mahaifinsu ya ɗauko. Falon ba kowa, hakan ya saka ta nufi sama tana kiran, "Mommy, kina ina? Na fa gama shiri, wai ba za ku fito ba sai guri ya ƙure mana?" Hajiya Karima kuwa an ci uban sillis na kece raini tamkar wata matar gwamna, tana tsaye tana kallon mijin nata yana fesa turare. A duniya bata ga abin da take so ba kamar mijinta, kyawunsa da natsuwarsa tare da kamalarsa tana bala'in burge ta. Uwa uba yadda ta mallake sa gaba da baya, take murza kambunta yadda take so. Murmushi ce tana faɗin, "Fulani na, kayi fa kyau sosai, ina kishin kwalliyar nan taka. Kawai dai ba zan ce komai ba saboda ina son yaron mu ya ga yadda mahaifinsa yake har yanzu ba." Murmushi yana ajiye kwalbar turaren tare da faɗin, A iya yi kika fi wayo, baki san sauran tattalin miji ba. Kina tsaye na gama shiri na tsab, ba taimakawa sai iya yin." Rai ta haɗe tana faɗin, "Ni mu je shirin ne sai na tsaya na maka geme geme da kai, haba yaushe ma." A ƙofar suka ci karo da Nadiya. Alhaji ya ce, "Nadiya ta, ke ma fa jiya kika zo, ba za ki huta ba, bin mu Jigawar zaki?" Runguma mahaifinta ta yi tana dariya ta ce, "Kai baba, wai ka ga kuwa ka zama kamar wani saurayi ɗan shekaru 44." Karima ta ce, "Dan babanki sai ki auro masa yarinya, tunda ni na yi tsofan da ba za ki yaba ni ba sai shi." Dariya suka yi, ya kama hannunta suna tafa suna hira. Nadiya ta ce, "Kai mommy, kishi me ya kawo wannan maganar kuma? Aikin san dai akwai siya kika ga anti baki." Baki Karima ta buge mata tana huci ta ce, "Na rantse da Allah kina maganar da bata mun ba, ba za ki bi mu ba, shegiya mai mugun alkaba'i." Nadiya ta ja bakin da ta gum salin alin uwar tata. Ko a mota haka suka ɗauki hanyar Dutse, ba mai magana sai Alhaji da yake waya da abokin business ɗinsa. Tafiyar awa 1 ta kawo su Dutse, kai tsaye airport suka nufa. A can Singapore jami'an tsaro ne suka kora 'yan jaridun da suka tisa Ummul Khaira a gaba da tambayoyi. Zaune take ta haɗa kai da gwiwa tana kuka abin tausayi. Liza matar Johnny ta kamo ta cikin harshen Turanci take lallashinta, "Ki yi haƙuri Kaira, Abdul zai samu sauƙi. Ki yi masa irin addu'ar ku, mu ma muna yin namu." Kaira cikin kuka ta ce, "Aunty Lisa, ya zan yi da raina? Abin ya min yawa, mun rasa gidanmu da komai namu, Abdul na cikin jinya, sai ga wannan musibar. Na rasa lafiyar yaya Abdul wanda yake tsananin rayuwa da mutuwa, wanda yake tsakanin rayuwa da mutuwa. Idan iyayenmu suka ji wannan labarin hankalinsu ba ƙaramin tashi zai yi ba." Ta ƙarashe maganar cikin matsanancin kuka tana runguma Liza. Johnny ya yi gyaran murya ya ce, "Ki yi haƙuri, mijinki zai warke da yardar Ubangijinku." Kairu kuka kawai take, bata sake ce musu komai ba. Bari mu koma Najeriya, garin Dutse.
Kiran Kwamishina Aminu ya shigo. Wayar Shatima yana ganin sunansa ya kasa ɗagawa, ya yi saurin ɗaukar remote ya kashe tibin. Daidai lokacin sakatarensa ya yi knocking ɗin ƙofar. Shatima yana sharce zufar goshinsa ya ba da umarnin a shigo. Sakatarensa ne ya shigo ya rusuna tare da faɗin, "Yallaɓai, Kwamishina ne yake son ganin ka." Dabas ya koma ya zauna akan kujera ba tare da ya iya magana ba, ya jinjina kansa alamar ya shigo. Aminu yana shigowa bakinsa ɗauke da sallama ya ƙura ma Shatima idanu yana zaune, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir. Zama ya yi akan kujerar da take facing ɗinsa yana faɗin, "Mu yi haƙuri da ƙaddarar mu. Kallo ɗaya na maka na san ka san komai, don haka mu fawwala wa Allah komai, shine zai yi mana maganin komai. Na gama shirya mana tafiya mu biyar, a yau jirgin mu zai tashi. Ka kira Dr. Bilkisu ka sanar da ita, please." Shatima ya tsira ma kwamishina kaifafan idanunsa ya kasa furta komai sai kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kalmar da yake ta maimaitawa kenan. Kwamishina Aminu ya ce, "Abdullah, dan Allah kar ka sa komai a ranka. Mu yi musu addu'a, ka yi abin da za ka yi mu wuce ka kai kawai." Shatima ya jinjina kai kawai. Shatima ya jinjina yana cizon lips ɗinsa na ƙasa gashi. Ganin hakan Aminu ya miƙe, sanin idan har Shatima yana cikin mugun yanayi baya magana hakan da yake a yanzu, idan duk duniya za ta taru a kansa hakan zai ci gaba da yi. Liman kawai zai iya sakawa ya yi magana ko baya so, ko da kuwa kuka ne zai biyo bayan maganar. Hannunsa ya kamo ya miƙe a nasa, ya riƙe a nasa ya ce, "Na tafi gida, mu shirya, don Allah ka tashi ka tafi." Yana idar da maganar ya sake shi ya fice daga ofis ɗin. Shatima kansa a ƙasa, fuskar Kairi take masa gizo lokacin da take sharɓar kuka, hannunta biyu a kai. Sai hoton gidan da ya cinye yake masa gizo. Hakan yana nufin Abdul ya rasa komai nasa na karatu da yake cikin gidan. Da ƙyar ya miƙe tsaye ya nufi toilet dafa da kansa. Zaman 30 minutes suka yi a airport jirgin su Usman ya sauka a filin jirgin Jigawa. A natse yake saukowa daga cikin jirgin. Sanye yake da suit baƙaƙe, yana baƙi ne kyakkyawa mai tsananin kama da mahaifinsa, dogo mai ɗan faɗi kaɗan, ma'abocin fara'a. A wajen tarbar baƙi ya tsinkayo iyayen nasa yana sanye da trolley ɗinsa. Nadiya ce ta tarbe sa a guje tana ihun murna. Rungume juna suka yi tana masa barka da zuwa cikin ɗokin ganin ƙanwarsa. Ya amsa yana faɗin, "Nadiya 'yan mata, zuwan jiya har kika biyo su baba?" Ya faɗa yana sakinta ya rungume mahaifinsa tare da faɗin, "I miss you, my dad." Alhaji Mustapha ya ce, "I miss you too, my son. Barka da zuwa, ya gajiya?" Ya amsa yana sumbatar mahaifinsa. Ya sake shi rungume Hajiya Karima yana gaishe ta cikin farin cikin ganin yaron nata. Ta shafa bayansa tana faɗin, "Barka da zuwa yaro na, yaron kirki, masha Allah, ka ganka kuwa?" Yar dariya Usman ya yana sakin Hajiya Karima ya ce, "Na gode, mommy." Mota suka ɗunguma zuciyoyinsu cike da farin ciki. Suna shiga mota direba ya ja suka ɗauki hanyar Gumel. Dutse Yalwawa. Aziza tsaye kamar mahaukaciya sai zunduma ihu take da kururuwa tana kiran Abdul. Tunda ta samu labarin abin da ya faru take kuka har da majina. Iyayenta sun yi lallashin duniya ta ƙi ta yi shiru. Salisu yayanta ne ya shigo bedroom ɗinta a fusace da wayar caji ya shiga lafta mata tana ihu, "Don ubanki mu zaki maida mahaukata, shegiya wacce bata san ciwon kanta ba. Namiji da ya guje ki kike hauka akan abin da ya same shi. Wallahi na sake jin kukanki zaki ga yadda zan fasa miki jiki, sakara kawai." Ya ƙarashe maganar yana zuba mata wayar cajin yana ficewa daga ɗakin. Aziza cikin kuka ta ce, "Wallahi wannan Kairi ta zame mana musiba, annoba. Gashi nan abin da wasu suka yi gudu an jajiba masa, ga abin da ya faru nan a Sokoro." Salim kuwa cikin masifa ya taso lokacin da Aliya ta ture shi ta gudu, yana zunguɗa mata zagi launi-launi, amma kafin ya fito ta arce. Ya dinga zazzaga masifa tare da faɗin, "Ban ga uban da zai hana ni sakin wannan shegiyar yarinyar ba wallahi." Muryar Sa'ida ya ji tana faɗin, "Sai ni dan ubanka, sakaran mutum wanda bai san gata ba. Gashi can ko ina ka wuce zancen Abdullahi Aminu ake, wuta ta cinye gadan. Wuta ta cinye gidan da suke a Singapore ƙurmus. Dan ubanka da kai ne." Salim ya ƙyalƙyale. "Dan ubanka da kai ne." Salim ya ƙyalƙyale da dariya har yana wuntsulawa kan kujera ya ce, "Alhamdulillah, ai duk wanda ya shiga tsakanina da Jewel Kairi dole zai haɗu da masiba iri-iri. Kaɗan ya gani, muna nan zai sako min a bata na aure. Aure? No, ban canfa ta ba."
Ɗauke shi da mari Sa'ida ta yi tana huci da cewa, "Idan baka gyara kalaman bakinka ba, wallahi zan zubar maka da haƙora, zan yi maganin ƙaramin haukanka, wuce ban waje." Salim bai yi magana ba, ya ciza baki ya bar wajen salim alin. Sa'ida ta zauna tana dafa kanta, masifar Salim ta ishe ta. Masu sauraro, ma da kashi na gaba.